Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin, 'yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Izala, wato Digital Imam, wato Sheikh Muhammad Nuru Khalid, ya halarci wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda a wajen maulidin ya tura wani saƙo na musamman zuwa ga duk al'ummar musulmi, inda shehin malamin ya yi bayani sosai wanda ta shafi kowa da kowa a wajen taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da ƙara yin bayani game da yacca al'ummar musulmi za su ƙara jin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a zukatansu, da sauran maganganu da shehin malamin ya tura wanda ta shafi kowa da kowa. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan gagarumin saƙo na a Sheikh Muhammad Nuru Khalid da ya da yayin da ya je wajen wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, wato na rasa ma daga ina zan fara. Daga barin fara da godiya ga manya-manyan masu sarautan garin Karshi da suke zaune a nan wajen, musamman ma babban limaminmu, Allah ya saka mishi da alheri, da irin tarbar da aka mun da shagwaba ni da aka yi kafin zuwan hawan nan mumbari. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato abin da nake so in yi magana a daidai wannan dare mai albarka, ina so ne nuna mana yanda san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai mana maganin yanayin da muke ciki a duniya a yau. Kowa ya yadda, kowa ya sani, duniyan nan ta zama wata iri ba irin wacce aka santa a baya ba. Abubuwa sun rikice, matsaloli sun yi yawa, rayuwa ta yi tsada, kashe-kashe ya yi yawa, rashin tausayi ya yi yawa, mugunta ta yi yawa, komai ya zama daban. Musamman idan mutum ya san tarihi a baya, ya san yadda duniyan nan take da daɗin zama, ta zo ta rikice a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wato lokacin da aka sami irin wannan yanayi, akwai abubuwa guda uku da ya kamata mutane su yi in suna son su samu sauƙi. Abu na ɗaya shine mu tattare kayanmu kakaf mu koma wajen Allah. Fafirru ilallah, ku koma zuwa ga Allah, ku gudu Ku tafi a guje, ku je wajen Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Domin ni mai gargaɗi ne a gare ku, kuma mai bayyana gargaɗi. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhara. Kada kuma ku sanya wani abin bauta tare da Allah. Idan da za mu koma ga Allah akan al'amuranmu ta hanyar mu yadda cewa duk abin da yake faruwa da mu, in dai mai kyau ne, to dalilinsa shine Allah ne ya bamu. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika. Duk abin da ya same ka mai kyau daga wajen Allah ne, amma duk abin da ya shafe ka mara kyau, to daga kanka ya zo, kai ka jawo kanka. ‘Yan uwa, duniyar mu bata rikice ba sai da muka rikita tunaninmu, sai da muka zama cewa ba ma yin abin da ya kamata, ba ma kulawa da iyalanmu yadda ya kamata, mutuwar aure ta yi yawa, ba ma tarbiyan 'ya'yanmu yadda ya kamata, taɓarɓarewar tarbiyar yara ta yi yawa, ba ma ƙoƙarin koyan yadda ake tsantseni a rayuwa daga magabatan malamanmu, sai ya zama kwaɗayi da handama da babakere sun yi yawa. Wannan ya sa ƙasarmu ta rikice, abubuwa suka lalace. Da muna ƙoƙarin mu ɗan birni, mu ɗan ɓoye, mu yi yaƙe, mu yi wayo, mu ce matsalar nan babu ita, har ta zo ta bayyana a ƙarara, ba yanda za mu yi sai mun yadda akwai matsala. Daka idan mun koma ga Allah, mun yadda cewa duk abin da muka samu na alheri Allah ne ya bamu, kuma duk sharri daga gare mu yake, to zai sa mu gyara ta hanyar gode wa ni'imar Allah. Idan mun gode wa ni'imar Allah, to zai ƙara mana. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode, wallahi zan ƙara muku. Sai da Allah ya kawo lamin rantsuwa ya ce la, kaman ya rantse ne ya ce in shakartum, in kuka gode zan ƙara muku. Daka duk lokacin da muka samu ni'ima, to mu gode wa Allah. Babban ni'imar da muka samu a yau a nan wajen ita ce ni'imar cewa mun taru ne saboda ƙaunar manzan Allah. Anya kuwa wajen maulidi nake? Mun taru ne saboda ƙaunar manzan Allah. Na yadda a ƙarshe nake, kuma a wajen maulidi. Ka san mutanen ƙarshe akwai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan ni'ima ce babba. Idan mun yadda ni'ima ce ta haɗa mu a nan wajen, to mu ce alhamdulillahi. Wani abu kuma da za ka lura da shi shine galibin mutanen Abuja sun yadda cewa damuna ta wuce, amma yau kawai sai gashi liman ya ce ruwa ma ya mana maulidi, ko ba haka ba? Wato ba wani abu ba ne illa iyaka Allah yana juya al'amuransa yanda yake so, kuma ya nuna muku mahimmancin abubuwansa, ya nuna shi yake da iko. Da haka sai mu gode wa Allah akan wannan, ita ma wata ni'ima ce ta musamman. To bayan mun gode wa Allah, mun yadda da shi, mun koma gare shi, to abu na biyu shine mu dawo mu tabbatar da ƙaunar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta yi tasiri a rayuwarmu gaba ɗaya. Ya kamata ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta shiga cikin aurenmu. Bai kamata a ce mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Matarsa bata gane hakan ba, bai kamata ba. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace duk wanda ya fi ku daraja gaba ɗaya shine wanda ya fi daraja, ya fi zama alheri ga iyalansa. Kuma ni ɗinnan da kuke gani na fi ku gaba ɗaya zama alheri ga iyalaina. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ɗauki matarsa a kafaɗa. Ha? Ke mijinki ya taɓa ɗaukan ki a kafaɗa? Wane shi? Wannan sai su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah shi karɓa. Allah ya maka albarka. Na gaji karɓi. Allah ya albarka. Kun gani shi ma wannan mai ƙaunar manzan Allah ne, masoyin manzan Allah ne. Kaga yadda ya zo yana ta yin kari saboda manzan Allah. Allah ya haɗa mu da ni da kai da duk jama'an nan a gaban manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne yana shugaban musulmin duniya. Zai fito yana tafiya da mutanensa, soja waɗanda suke bin shi sama da 30,000, ya ce duk ku yi gaba. Su ta tafiya sai sun yi nisa, ya riƙe matar shi a baya ya ce to sauka mu yi tsere, mu gani da kewa zai tsere wa wani. Akwai irin wannan a gidajenmu yanzu? Muna walwala da iyalanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama dole ne in muna son shi mu kawo ƙaunar shi cikin ƴaƴanmu, ƴaƴanmu su gane cewa mu da sauran iyaye ba iri ɗaya ba ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki Hassan yana sumbatar shi, yana haɗa bakin shi da na Hassan, jinjiri ɗan yaro ƙarami. Wani mutumin ƙauye ya zo ya zauna ya yi shiru yana kallo, har ya kasa daurewa sai da ya magana, ya ce tabbi, amma ana son ‘ya'ya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya kalle shi sai ya ce to ya zan yi in Allah ya cire rahama daga cikin zukatan wasu daga cikin bayin shi, ni ya zan yi? Bi ma'ana rashin rahama ne, rashin tausayi ne a ce ba ka iya kulawa da 'ya'yanka har su gane kana ƙaunarsu. Rashin rahama ne, rashin tausayi ne a ce ba ka iya tarbiyyar 'ya'yanka har su zama mutanen ƙwarai a cikin al'umma. Yau idan aka koma cikin ƙarshen nan aka duba aka kewayaya, aka ce a tattaro yara marasa tarbiyya. Don Allah in ka kasa mu kashi biyu, ka kasa ƙarshe kashi biyu, da mu da waɗanda ba mu ba, don Allah in aka ce a tattaro yara marasa tarbiyya, za a samu a cikinmu ko ba za a samu ba? Ban ji ba. Za a samu. Me yasa? Me yasa ba za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu ba? Saboda mu nuna wa duniya mu mabiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma dole ƙaunar mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta bayyana a cikin kasuwancinmu. Kada a ce kai mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, a zo shagonka kana sayar da kaya ba bambanci tsakaninka da wanda ba kai ba. Ya kamata a mudunmu, a buhunmu, a ayyukanmu, a ofisoshinmu, a ko'ina a ga bambanci. Saboda me? Mu masu ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi sallama. Kuma wata rana ya shiga kasuwa ya ga masara, sai ya ganta a jike, sai tsoma hannunsa, ya tsoma hannunsa a cikin wannan hatsi, ya fito da hannunsa ga danshi, sai ce malam mai awu, me ya samu wannan hatsi? Sai ce watakila ruwan sama ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ajiye ka'ida, ya ce man gashana falaysa minna. Duk Duk wanda yake mana algushu, yake haɗa mummunan abu da kyakkyawa ya sayar a kasuwarmu, to baya tare da mu. Ashe kenan sai ya zama ƙa'ida, musulmi ba zai haɗa mummunan abu da kyakkyawa ya sayar ba. Musulmi ba zai haɗa kuka da nono ya sayar a nono ba. Musulmi ba zai haɗa zuma da siga ya dafa ya sayar a matsayin zuma ba. Mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kamata a ce ya bambanta da sauran mutane akan wannan. Wannan ya haɗa da ofisoshi inda muke aiki. In kai ɗan sanda ne, to ya kamata a ce baka karɓan cin hanci a hanya saboda kai mai ƙaunar manzon Allah ne. Ya kamata a ce in kai ma'aikacin ofis ne, baka ɓoye fayil. In kai ma'aikacin kaza ne, duk inda kake ka yi gaskiya. To idan mun yi ƙoƙari mun yi wannan, to mataki na gaba shine mu dawo mu koma gyaran zuciya. Gyaran zuciya. Duk wani waliyi da ka ɗauko, duk wani shehi da ka ɗauko, in ka bibiye shi a hankali za ka ga ya zama waliyi ne, ko kuma ya yi fice a matsayin shehi ne saboda gyaran zuciya. Ka lura da kyau. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan ƙa'ida ce. Wanda duk ya tsarkake zuciyarsa to ya rabauta, ya rabauta. Rabo ba guda ɗaya ba, rabo a nan duniya da lahira. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa. Daka dole ne zuciyoyinmu su zama sun bambanta da waɗanda ba mu ba, ta hanyar yaya? Ta hanyar sanya tsarki a cikin zuciyarmu. Me za mu tsarkake zuciyarmu da shi? Wato dole ne mu cire ƙiyayya daga zukatanmu. Dole mu cire ramuwa, mugunta, ƙeta, ƙyashi. Dole mu cire su daga zukatanmu idan muna so mu tashi a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin Alƙur'ani ya gaya mana, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lallai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to Allah mai rahama zai sanya soyayya a tsakaninsu. Kishiyar soyayya shine ƙiyayya. Ba zai yiwu a ce mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma mu zama maƙiya junanmu ba. Kana ƙin ɗan uwanka, kana gaba da ɗan uwanka, kana ƙiyayya ga ɗan uwanka. Wannan bai dace ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, domin wannan soyayya za ta sa a zauna lafiya. Wani abu da za ka lura da shi, duk wanda ya kama hanyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ƙaunar ta cika zuciyarsa, to za ka ga yana zama lafiya da sauran mutane. Ba ruwan shi da tashin hankali, ba ruwan shi da tashin hankali, ba ruwan shi da tsokana. Mutum ne mai son zaman lafiya, ko da a ce kun saba da shi a fahimtar addini, ko a yare, ko a makotaka, ko a wurin zama, ko a wurin aihuwa, zaka ga shi babbar damuwar shi ita ce zuciyarsa ta gyaru. Wato saboda ya sa ƙaunar manzon Allah a zuciyarsa, sai ya zama babu gurin ƙiyayya a cikin zuciyarsa. Saboda haka ba zai yi ƙiyayya da kowa ba, ba zai yi gaba da kowa ba, ba zai zagi kowa ba. Allah ya saka wa liman da alheri, Allah ya tashe shi a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku lura yau Idan ka duba saƙon da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a dunkule, aka ce ka faɗi wai menene saƙon da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, me aka ce ya kawo wannan duniya? Karka ɗauka cewa addu'a, sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan abubuwa ne waɗanda dukkan annabawa sun zo da wani abun da ya yi kama da waɗannan ko kuma waɗannan ɗin. Amma akwai abin da babu annabin da ya zo da shi ma duniya gaba ɗaya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine me? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama tausayi ga duniya baki ɗaya. Wallahi ga mata nan ka tambaye su, ba abin da take so a ɗakinta kaman a ce mijinta yana da tausayi, yana tausaya mata. Duk gidan da aka rasa tausayi tsakanin mata da miji, to gidan nan bai zaunuwa. Tana son shi za ta fita, saboda shi yake cika soyayyar. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato alama ce ta ikon Allah ya halatta muku mata, amma sai ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku. Ana rasa ɗaya daga cikin waɗannan, aure ya rushe. Shi yasa zaka ga aure na ta mutuwa a tsakanin mutane, musamman mutanenmu, saboda an cire wannan tausayin. Ba ka tausaya mata, tana ta wahala, tana ta ɗawainiya, ba ka tausaya mata, ko kuma ita ba ta tausaya maka. Ashe gidanmu, gidan zamanmu, gidan aurenmu ba za a samu zaman lafiya ba matuƙar babu rahama. To manzon Allah ya kawo rahama domin ya ba wa duniya gaba ɗaya. Yaya za a yi duniya ta san addinin da kake da shi addini ne na rahama idan baka nuna wa maƙocinka ba? Jazakallahu khaira wa ahsana ilaika. Allah ya tada ka a ƙarƙashin tutar manzon Allah. Abin da zai sa maƙocinka ya yadda addininka gaskiya ne shine ya ga rahama tattare da kai. Idan kana cutan maƙocinka, ya za a yi ya yadda da addininka? Muna wahala muna cewa ana ƙin musulmai ko ana mana zagon ƙasa ko ana, amma mu dawo gida mana mu duba halayenmu. Don Allah, maƙotanmu suna jin daɗin zama da mu? Kuma babu wanda zai nuna maƙotaka mai kyau kaman masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Jibril ya zo yana ta mun wasiya, yana ta mun umarni mai ƙarfi akan maƙocina, har ma na yi zaton cewa zai ce in na mutu maƙocina zai gaje ni. Muna da maƙota waɗanda ba yarenmu ɗaya ba, ba fahimtar addininmu ɗaya ba. Me yasa ba za mu dinga nuna musu kyawun hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Manzon Allah sallallahu alaihi sallama cewa yayi an aiko shi ne domin ya cika kyawawan hali. Bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. An aiko ni dai don in cika kyawawan ayyuka. Don me ba za mu nuna wa maƙotanmu kyawawan ayyuka ba, kyawawan halaye ba? Alƙur'ani gaba ɗaya da ya so ya siffanta addinin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, me ya ce? Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la alami khuluqin azim. Manzo Allah yana kan halaye na ƙwarai. Yau duk mutumin da aka ce yana da halin ƙwarai, in ɗan siyasa ne zaka ga siyasar shi mai kyau ce. Idan ɗan kasuwa ne za ga kasuwancin shi mai kyau ne. Idan malami ne za ka ga malantarsa mai kyau ce. Idan ɗan sanda ne za ga ɗan sandancin shi mai kyau ne.
In soja ne, za ka ga sojancin shi mai kyau ne. Idan alkali ne, za ga alkalancin shi mai kyau ne. Idan mai faskare ne, za ga faskaren shi mai kyau ne. Duk sana'ar da yake yi, idan aka ce yana da halayen ƙwarai, za ka ga ana jin daɗin sana'a da shi. To amma yau me yake faruwa da mu 'ya'yan uwa musulmai? Me yasa ake kyamar mu? Me yasa ake kyarar mu? Me yasa ake jin haushin mu? Saboda in ka karanta halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka ga cewa kafin ka samu mutum irin shi zai yi wahala. Saboda shi na musamman ne daman. Saboda Allah bai taɓa halittar mutum irin shi ba. To amma ba an ce ne mu zauna mu ce ai shi na musamman ne ba za mu kwaikwaye shi ba. A'a, Alƙur'ani cewa yayi laqad kana lakum fi rasulillahi me iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Kuna da abin koyi mai kyau a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine duk abin da ka koya a wajen shi, duk abin da ka kwaikwaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka ga ya amfanar da al'umma, musamman akan zamantakewa. ‘Yan uwa, yau me yasa ba a jin daɗin wannan duniyar ne? Mugunta ce ta yi yawa. Masu kashe-kashe mugunta ce ta cika zuciyarsu. Da za a cire muguntan nan daga zuciyarsu, a sa rahama a zuciyarsu, an samu zaman lafiya. Waɗanda suke wawura dukiyar ƙasa, mugunta ce ta cika zuciyarsu. Da za a cire muguntan nan a sa ƙauna a zuciyarsu da tausayi, da za a samu sauƙi. ‘Yan uwa, ko ta ina na al'umma yana buƙatan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗanda ba su fahimce shi ba sun yi ta yaƙan shi sai da aka shekara 20 ana abu ɗaya, amma daga baya me ya faru? Ko shekara 18 ana abu ɗaya suna yaƙan shi ba sa cin riba, amma me ya faru daga baya? Sai da suka zo suka gane, suka yi da na sani, da mun sani da ba mu yaƙi bawan Allah nan ba, ashe yana ɗora mu akan alheri ne. To me yasa suka gane? An yi ta yaƙi ba su gane ba, amma rana ɗaya suka gane. Me ya ganar da Abu Sufyan? Allah ya tayar da kai a ƙarƙashin tutar manzon Allah. Abin da ya ganar da Abu Sufyan ba bindiga ba ce, ba takwabi ba ne, ba yaƙi ba ne ya ganar da shi. An yi ta yaƙin an gama, an ci nasara a kan shi. Kamata ya yi da ya gudu, ya tafi ya je wani waje tunda an ƙwace Maka, ya ci gaba da yaƙin daga wani waje, amma bai yi haka ba. Sai ya gane, ya musulunta. Menene ya ganar da shi? Kyakkyawan hali ne ya ganar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama daga shigarsa Maka me ya ce? Duk mutumin da ya shiga masallaci ya tsira, ba zan taɓa shi ba. Duk mutumin da ya shiga gidan shi ya kulla ƙofa ya tsira, ba zan taɓa shi ba. Duk mutumin da ya shiga gidan Abu Safiyanu ya tsira. Yanzu ba maganan Abu Safiyanu ya tsira ake ba. Abu Safiyanu ya yaƙi manzon Allah shekara 18, amma yau ga manzon Allah ya samu damar da zai ce a kamo shi, a cinye naman shi ɗanye, wani ma ba zai samu ba. Amma sai ya ce ba wai an yafe wa Abu Sufyan ba, a'a, wanda ma ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Wannan shi ake kira sallallahu alaihi wa sallama. Ban ji an masa salati ba. To wannan shi ake kira afuwa bayan ka sami iko. Ka sami ikon ramawa, amma sai ka yi afuwa. Shi yasa daman in kana so ka karanta halin manzon Allah, je karanta Alkur'ani. An tambayi matar shi Aisha, aka ce me halin manzon Allah?
Ina zamanin Hisham ibn Urwa ne ya tambaye ta, sai ta ce, "A Hisham, kai baka karanta Qur'ani ne?" Yace, "Ina karantawa mana." Sai ta ce, "Kana khuluquhul Qur'an," halayensa kawai Alqur'ani, tafi ka karanta Alqur'ani. Ba yanzu mun faɗi abu ɗaya ba, afuwa. To ka duba Alqur'ani mana, me yace? Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ka ɗauki yin rangwame. Wallahi a gidanka kana buƙatan ka dinga yin abuwa. In aka ce ɗanka duk abin da kai sai ka mare shi, duk abin da ya yi sai ka mare shi, sai ka sa wani ma ya ɗauko ta dorina katuwa ya rataye da ita yake zama baba. To ya za ka zama baba da dorina? Ai kamata ya yi ka zama baba saboda kai baba ne. Ɗanka yana maka biyayya saboda yana ƙaunar ka, saboda ka koya masa ƙauna, saboda ya san kana ƙaunarsa, saboda yana tsoron fushinka, ba yana tsoron dukanka ba. An fahimta? Saboda haka a komai namu muna buƙatan afuwa. Ka dinga yin afuwa, kuzil afuwa. Allah ya tada kai a tutan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka dinga yin afuwa, kuzil afuwa wa'mur bil urfi, kuma ka dinga yin umarni da abin da yake kyakkyawan aiki ne. Wato ba a cewa ka yi umarni da kyakkyawan aiki sai an yadda kai kana da kyakkyawan aikin. Koko za ka zama likita ne, likita bai da lafiya, ya san magani, amma shi bai sha maganin ba. Wani ya zo ya ce masa ina da ciwo kaza, sai ya ce ga magani, sai ya ba shi ya sha. Wannan likitan ya yi daidai? Bai daidai ba. Shine suke cewa wato shi wa gairu taqiyin ya'muru nasa bittuqa tabibun yudawi nasa wa huwa alilu. Wanda ba mai takawa ba kuma shine zai dinga umartan mutane su yi takawa. To ai wannan ya zama likita da yake ba mutane magani alhalin yana da ciwo. Yau duniyar musulmai mun cika duniya da maganganu akan cewa muna da takawa, mun cika duniya da maganganu akan cewa muna da tsarki. To mu gani a ƙasa mana, a zo kasuwancinmu a gani mana, a zo ayyukanmu da muke yi a cikin gwamnati, a siyasa, a duk inda muke aiki, a ga tsarki mana. Yaya za mu dinga magana a tamurunan nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun? Kwa dinga umartan mutane ne da kyakkyawan aiki. Ya kamata a ce idan aka zo ana neman shagon da za a samu kaya da sauƙi, a ce gashi nan a wajen musulmai, ku je shagon musulmin can, su ne masu sauƙi. Amma a ce idan azumi ya zo sai gero ya tashi, da noman geron da dakon shi da saida shi da cin shi duk a tsakanin mu yake, amma me zai sa ya tashi in azumi ya zo? Saboda muna faɗan lima taquluna ma la taf'aluna, dan me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ba tausayi. Kuma an aiko annabi ne domin me? Wa ma arsalnaka illa me? Rahmatan lil alamin. Ya muslimun, ku nuna rahama a duniya. Ya mu'minun, ku nuna rahama a duniya. Duk wanda ya ce shi na Allah ne, to ya nuna wa duniya shi na Allah ne. A jikin bayin Allah zai nuna shi na Allah ne, ta hanyar agazawa bayin Allah, ta hanyar taimakawa bayin Allah, ta hanyar tausayawa bayin Allah, ta hanyar nuna wa bayin Allah hanyar tsira. Dole ne mu canza yanayin da muke gudanar da abubuwa, saboda mu cire yanayi na kyama da ƙiyayya da gaba. In ma wasu za su yi gaba da mu ko za su yi ƙiyayya da mu, to su ne za su yi, ba mu za mu yi ba. Shi yasa aka ce wa a'rid anil jahilina, kuma ku kai da kai daga waɗanda suke jahilai. Idan kun lura da kyau 'yan uwa, za ku gane cewa Shi bawan Allah mai rahama, rahaman nan tashi ana santa ne a komai, ko da ti zai sha. A komai ana son ya nuna rahama, a komai. Shi yasa da Allah zai nuna bayinsa sai ya ce wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan. Bayin Allah waɗannan da suke tafiya a bayan ƙasa a cikin nutsuwa, in kana da addini ko a tafiyar ka sai an gane. Bar maganar ka buɗe baki ka yi magana, kana tafiya kawai za a ga ga mai son manzon Allah can. Saboda wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya ne a cikin nutsuwa. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu me? Wa idza khatabahumul jahiluna qalu me? Salaman. Kaga anan an ce idan jahilai sun yi magana da nan, ba ana maganan wanda bai iya karatu ba, ba shine jahilin da ake magana ba, ba shi ake nufi ba. Domin Alkur'ani idan ya ce jahili a wani wajen yana nufin wanda bai sani ba. Kamar me? Kaman can da ya ce lilfuqara alladhina uhsiru fil ardi uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu agniya. Kaga nan ana nufin wanda bai san su ba. Amma a nan da aka ce jahili ba mara sani ake nufi ba, ana nufin wanda ya wuce rashin sani ya kai ga lazimin rashin sani. Me lazimin rashin sani? Shine wauta. Wato abin da Allah ya ce idan wawaye suka yi musu magana, ibadur rahman, bayan Allah na ƙwarai, idan wawaye suka yi musu magana, a nan kuma ba kowace magana ba, suka musu maganar wauta. Ka san wawa wani lokaci yakan yi maganar da take ta masu hankali, ba haka ba? Idan da wawa zai zo ya ce ma assalamu alaikum, to ai bai yi maganar wauta ba. Amma idan wawa ya zo zai yi ma maganar wauta sai ya zage ka. Ina fata ana fahimta. Idan wawa ya zage ka, to in karama kun zama ɗaya. Wato mutum ne ya je rafi ya tuba kayansa yana wanka a rafi, ya ɗauka ba mai ganin shi, sai wani mahaukaci ya zo, wanda mahaukacin nan kowa ya san shi a gari mahaukaci ne, kuma huntu yake tafiya. Ka san huntu ko? Ko baka san huntu ba? Tsirara yake tafiya, zigidir yake tafiya, mahaukaci ne, zigidir yake tafiya, kowa ya san shi a garin. To wannan kuma mai hankali ne, ya tuba kayan shi ya ajiye a gindin bishiya, ya shiga rafi yana wanka. Mahaukacin nan da ya zo sai ya ɗauki kayan nan na mai hankali sai ya ɗora a kan shi, sai ya kama hanyar gari zai shiga gari. To yanzu mai hankalin nan idan ya bi mahaukacin nan yana cewa kai mahaukaci ba ni kayana, tsaya ka ban kayana, in suka shigo gari yanzu mahaukata nawa kenan aka samu? Kaga an samu mahaukata biyu kenan. To idan mahaukaci ya zo ya zagi mai hankali, mu ɗauka cewa ana taro a Karshi, kansilan Karshi yana cikin jawabi, sai wani mahaukaci ya shigo ya ce kansila ka ci gidanku. To yanzu kansila in yana da hankali za mu gane. Yanzu idan ya waiwaya ya ce ni ka zaga, kai ma ka ci gidanku. To yanzu kansila ma ya zama me?
An zama ɗaya. An gane? To haka za ka auna, ko liman ne, ko sarki, ko wane ne. Shi yasa Alkur'ani ya ce, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Su bayin Allah na ƙwarai, in marasa hankali suka yi magana da su, sai su ce zaman lafiya muka gada mu. Mu bayin Allah mai rahama ne, don haka mu zaman lafiya muke so. Ta yaya muka yadda har muka yi sakaci har ake koya mana tashin hankali da sunan addini? Domin a batar da wannan kamanni, a daina ganin saƙon manzon Allah a matsayin rahama ga duniya, shi yasa aka kawo wasu suka yi shigan bultu, suna zage-zage, suna bige-bige, suna kashe-kashe, suna ɗauke-ɗauke, suna tsiyace-tsiyace da sunan addinin Musulunci. Don haka kada mu yadda mu biye musu, mu ma mu zama masu wannan. A'a, mu dawo mu karantar da zaman lafiya. Ku lura, ko ta ina ka motsa cikin addinin Musulunci, saƙon zaman lafiya ne. Ɗauki misali, sunan addinin gaba ɗaya menene? Al-Islam, zaman lafiya. Ko? Sunan ka kai a matsayinka na musulmi shine me? Al-Muslimu, mai zaman lafiya. Kai ko sallah kai, ba za ka fita daga sallan nan ba sai ka miƙa saƙon me? Assalamu alaikum. Ba haka ba? Ko tahiya kake yi, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kai aljannar da zaka shiga ma sunanta me? Darus Salami, gidan zaman lafiya. Wai ina aka samo tashin hankalin nan ne kam? Ina aka samo ƙiyayyen nan? Daga wani waje aka kawo ta. Da haka mu saƙon ƙauna muke yawo da shi, saƙon zaman lafiya. For the fact that there are many people in Karshi that could not understand Hausa language, I prepared to give a summary account of what I've said this evening. I've started with congratulating the conveyors of this gathering for conveying people who claim to love Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and they have every right to do so. And I told them that if really we love Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we must convey his message to the far end of the world, to anywhere possible. But we must acknowledge the fact that his message is message of peace, because the Quran identified him to be so. The Quran said, "We have not sent you except as a mercy to the entire humanity." If his message is for the benefit of the entire human race, therefore we have to start showing that from our homes. Let our wives understand that we are good people, we are merciful. And let's extend it to our children. Let's start disciplining our children so that we have a good and cordial children that will carry the message of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And then we now extend it to our neighborhood. We are sharing neighborhood with those who may not necessarily be Muslims. Therefore, we must show them that we are good people. We are Muslims. Even in our offices and markets, if we are traders in the market, let's show our people that yes, you are dealing with a Muslim that is carrying the message of Muhammad sallallahu alaihi wasallam in our offices, in anywhere we find ourselves. It is clear that even the way we walk should indicate that we are Muslims.
Because the message of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is clear that he has a good character. Let's portray this kind of message. Let's show to the world this message of good character. Our behavior is very important in as much as we want to claim that we are good Muslims or even common Muslim. If you are a Muslim, you must be a good person. And that is what we are saying. Please don't think that it is another way round. Thank you very much for listening to us. I'm going to stop here. Zan tsaya a nan saboda na san akwai manyan malamai. In Allah da sati mai zuwa ina nan zuwa. Yau ban shirya ba, amma tun da sati mai zuwa kiran liman ne, to insha Allah zan shirya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan Digital Imam a Sheikh Muhammad Nur Khalid kenan a yayin da ya ziyarci wajen gagarumin taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tukun yayi bayanai masu matuƙar muhimmanci tare da tura saƙo ga al'ummar musulmi da bayani da ya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran kuma bayanai da ya aika. Allah ya saka wa Malam Nura Khalid da alheri, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.